Don haka idan littafin marubuci bai zama daga sama-sama ba, to ba lallai ne a iya ganinsa ba. Kamar yadda muka faɗa a sama, na'urar bincike a yanar gizo-gizo tana amfani da kalmomi masu kama da juna don kawo da kuma yawansu a cikin kowane shafi don jeranta shafuka da ke fitowa in an bincika su. Domin yana da mahimmanci marubuci ya ba wa wannan na'ura ta bincike mahimmanci fauka da kowane abu, domin yawan wannan kafa ta intanet ya yi yawa yadda mutum ba shi da lokacin da shi akan kansa zai ta buɗe shafuka har sai ya kai inda littafin ka yake. Amma ta harkar bincike, idan ya sa kalma ko keyword, ya bincika kalmar da ta shafi fanninka, to in ka yi abubuwan nan da muka faɗa yadda ya kamata, to nan da nan sai littafin ka ya fito a kusa-kusa yadda mutum zai iya ganin shi. Wannan shi ake kira search engine optimization da kalmar Turanci, search engine optimization ko SEO. Wanda suka san harkar marketing da kuma internet marketing sun san wannan. Kamfanoni masu ɗimbin yawa suna nan a ko'ina a yanar gizo-gizo waɗanda ke ba da dama ga mutum ya biya wannan kuɗi sannan ya sanya tallan ayyukansa. Shi kansa shafin sada zumunci na Facebook yana da ingantaccen tsari na tallace-tallace wanda marubuta za su iya shiga cikinsa. Sai dai kuma yin amfani da wannan dama abu ne da yake buƙatar nazari sosai, kuma ya danganta ga irin abin da za a tallata ɗin shi kansa. Idan mutum zai tallata kayayyakin shi ya biya, to sai ya yi nazari don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Akwai lokacin da za ga ka sa kuɗi ka yi talla, amma bai ba da ma'ana ba, bai ba da abin da ake nema ba. Akwai kuma hanya, mun faɗi hanyoyi biyu. Na farko, mallakar dandalin kacokan na mutum na marubuci, ko kuma mallakar blog wanda zai riƙa rubuta abubuwa a ciki yana faɗar bayanin littafinsa da kuma aika masu sha'awa zuwa inda ake saidawa. To, abu na uku shine sanya ayyukan ko rubuce-rubucen a shafukan kamfanonin sayar da littafai na yanar gizo. Wato shine a nan na huɗu kenan. Akwai kamfanoni waɗanda aka kafa kacokan don dillancin littattafai da ayyukan fasaha a yanar gizo-gizo. Waɗannan kamfanoni suna da shafuka na tallatawa da ma sayar da ayyukan fasaha da sauran waɗansu kayayyaki kai tsaye ga masu saye ko'ina a duniya. Suna karɓar kuɗaɗe kai tsaye ta cikin waɗannan shafuka nasu. Shi ma wannan aiki ne da wasu kamfanoni na musamman suke gudanarwa, kamar da muka faɗa. Shi kansa harkar karɓar kuɗi a yanar gizo-gizo fanni ne mai zaman kanshi. E-payment, yadda za a karɓi kuɗi a intanet, yadda za a karɓi kuɗi a biya kuɗi, domin yana da buƙatar security ƙwarai da gaske. Don in ba haka ba za a iya samun sace-sace da yawa. Duk da haka ma ana samu. To amma an yi ƙoƙari, wanda suke a wannan fannin sun yi ƙoƙari sun inganta shi yadda baka da, kamar yanzu yadda kake da ATM zaka je ka zira katin ka ɗebi kuɗi, haka wannan kati nambar da take jiki zaka iya sawa a cikin intanet ko ka biya kuɗi ko ka karɓi kuɗi. To akwai kamfanonin da suke yin wannan, wanda ke da buƙata in ya neme su za su tsara mashi yadda zai yi, ta yadda in yana da littafan shi za a biya shi kuma a karɓa. To hanyoyin nan kashi biyu ne. Ta farko ita ce idan littafin da za a buga ɗin nan a takarda yake, kamar yadda muka faɗa a baya. In na takarda ne, to yanayin biyan shi da kuma yanayin idan kuma na kwamfuta ne da ɗan bambanci kaɗan. In na kwamfuta ne, a take a sanda mutum ya gama biya za a tura shi shafin da zai downloading littafin. Amma idan na takarda ne, to sai a aiko inda littafin yake. A cikin nan akwai wani kamfani da muka faɗa, Jumia, kuna jin kowa ya san shi. A nan kamfani ne na Najeriya. Duk abin da za ka siya intanet, in ka biya za su kawo maka abin sannan ka biya kuɗin. Ko dai ka biya ta intanet ɗin, ko kuma ka zo sai an kama abin ka karɓa, shine ake cewa cash on delivery, ka karɓa ka ba su kuɗin. To akwai irin wannan tsarin. Don haka mutum zai iya shiga irin wannan. In ka su kansu wannan Jumia ɗin, idan kana da littafin ka kana so ka sayar a intanet, Suna da tsari na abokan harka wanda za ka iya zuwa ka yi rajista, ka saka shafin hoton littafinka da shauran bayanan da ake buƙata na littafin. Don idan an saya, in an yi oda, su kuma su sanar da kai ta email cewa an yi odar littafinka, ko dai su su karɓi littafin su kai wa mutum, ko kuma kai in an wanda ya oda ya zo ya karɓa. Ya danganta ne da irin tsarin da suka yi da kai da su. In kuma na kwamfuta ne, shi kuma in mutum ya biya, za a kai shi shafin da zai downloading ɗin shi. A shafukan nan zai bayar da dukkan wasu bayanai. Idan kuma littafin yana cikin manhaja na kwamfuta ne, to marubuci zai iya shiga shafukan ya yi rijista, sannan ya aika musu da fayil na littafin. Domin in za ka aika littafin ka a sayan maka, idan yana cikin fayil ne na kwamfuta, za ka aika shi a fayil ɗin da suke buƙata. Idan PDF ne, za ka aika musu a PDF, su kuma su saka a cikin dandalinsu, ta yadda in mai saya ya saya, zai iya downloading daga nan kai tsaye. Ga misalai na waɗannan kamfanoni. Babba daga cikin kamfanonin da suke sai da littattafai a kafar sadarwa ta intanet a duniya shine kamfanin Amazon. Marubuci zai iya aika wa wannan kamfani da littafinsa don su sayar masa, ko dai wanda ka buga a takarda ko kuma wanda yake a manhajar kwamfuta, duka suna saidawa. Sannan bayan ka aika musu kuma akwai tsare-tsare na tallatawa wanda kai kan kai ne za ka yi, su ba za su yi maka ba. Kai ne za ka yi tallata abinka da kanka. Su abin da kawai suke yi, kamfanin Amazon suna da abin da ya sa na kawo su, duk duniya ba kamfanin da yake sai da littattafai kamar kamfanin Amazon. Domin asali shi kansa mai kamfanin, wato Jeff, ana kiran shi Jeff Bezos, sanda ya samu wannan labarin na cewa ya ga cewa intanet tana ƙaruwa, tana ƙara yawa har kaso 3,000 cikin 100. A duba a gani, kaga za a ce kaso 1 cikin 100 ko 99 cikin 100 ko 100 bisa 100. To a lokacin da ya samu bayanin intanet, an ce tana haɓaka a kaso 3,000 cikin 100. Wannan ta sa ya tunani ya ga cewa to abin da ya kamata a siyar a intanet ko ba kamar littafi. Domin a wannan lokaci mafi girman kantin littattafai a duniya, mafi girman kantin littattafai a duniya zai iya ajiye kwafi littafi kamar 30,000 ne kawai a lokaci guda. Babban kamfanin sayar da littattafai a duniya, a store ɗinsu abin da suke iya ajiyewa kawai kwafi 30,000 na littattafai. Amma shi Jeff Bezos, sanda ya tunanin kafa Amazon, ya kiyasta, ya ga cewa kamfaninsa zai iya farawa da sai da littafi miliyan 1 a lokaci ɗaya tun a farkon fari. Domin tsarin da ya yi shine ba wai littattafan za a kawo a tara a store ɗinsu ba, a'a, su za su zama masu tsarar fulfillment ne kawai. Su za su shirya, su ba da hoton littafin, su ba da farashinsa, su ba da yadda za a yi review ɗin littafin, yadda za a yi sharhi a kansa. Idan mai saya ya saya ya biya, sai su aika wa da kowaye inda littafin yake a duniya, sai ce to ga mai wane mai adireshi kaza da kaza ya sai littafin, ga adireshinsa, ka aika masa da wannan littafin. Don haka littattafan suna nan a ko'ina a watsi a duniya, amma kuma ana sai da su a dandalin Amazon. Don haka ba duk littafin da ka gani a kamfanin Amazon ne ake aiko da shi daga America ba. Wani littafin ma a wata can uwa duniya yake, amma in ka siya daga can ne, in ka biya, sannan sai su biya mai littafin kuɗin shi, shi ya aiko maka da littafin, kai kuma su aiko, shi ya aiko ma su kuma ya biya su kuɗin su. Ta haka ne suke sai da miliyoyin littattafai a lokaci guda. To kasancewar suna sai da littattafan da aka juya su zuwa manhajar kwamfuta, shi sa abin nasu ya zama ya yawa. Suna samun sama da dala miliyan 1,000 a shekara a ribar da suke samu. So idan mutum yana da buƙatar ya sai da littafinsa a Amazon, idan ya shiga ga adireshin sunan www.amazon.com, in ka shiga zaka ga inda za a ce ka yi rijistar kanka a matsayin abokin harkar su, ko a matsayin marubuci, ko a matsayin mai ɗab'i, publisher. In ka shiga zaka gani. Na so da akwai, muna da connection da sai mu ɗan duba mu gani inda lokaci, amma ban yi zaton akwai wannan ba. So akwai wani kamfani da ake kiransa Kobo, www.kobo.com.
Akwai kuma wanda ake kiransa Smashwords, www.smashwords.com. Shi wannan Smashwords ya ɗan fi Amazon sauƙi sauƙin mu'amala, domin mu'amala, kasancewar Amazon babban kamfani ne na duniya, yana da ɗan tsaurin harka, domin akwai wasu gurare ma da yakan ɗan takaita hulɗoɗinsa da wasu ƙasashe. Ina jin Najeriya ma tana ciki, domin idan kana son ka sai littafin su na ebook, to ina jin ba za ka iya siya ba in kana Najeriya, sai dai ka sa adireshin wata ƙasa daban, ko America ko wani wata ƙasa daban, sannan za su baka dama. Don in ka zo za su ce maka ƙasar ka bata cikin ƙasashen da ake sai da wannan littafi. To saboda haka shi ko Smashwords ya fi amfani ma da 'yan ƙanana ƙananan marubuta waɗanda ba su da ƙarfi, wanda kuma ba su da littattafansu suke ba masu girma ba da shauransu. Akwai wani kamfani da ake kiransa lulu.com, www.lulu.com. In an shiga kowanne, in an shiga a cikin tsarin shafukansa, za a ga inda ya bada dama in kana so ka buga littafinka a intanet, ga inda za ka shiga, ga ƙa'idojin da za ka cika, ga kuma yadda za ka aika musu da littafin, ga yadda za ka tallata shi. Wasu ma haɗan ɗan training suke baka na yadda za ka tallata littafin naka. Haka marubuci zai iya rijista ya zama ɗaya daga cikin dillalai masu sayar da kayayyaki a maimakon wasu shafukan kasuwanci waɗanda su ma suna sayar da littafai, shine kamar Jumia da muka faɗa a ɗazu. Kusan duk shafukan da ake tallatawa da sayar da littafai a yanar gizo-gizo suna da tsari na taimakawa marubuta wurin karɓa da ɗora ayyukansu akan shafukansu. Duk abubuwan da ya kamata ka yi na canja littafinka daga wata manhaja ya koma manhajar da suke buƙata, wani lokaci suna sauƙaƙa maka wannan. Sai dai galibi suna cewa ka aika musu da littafinka ne a matsayin PDF kawai. Idan ka aika su kuma na'urarsu za ta gyara shi, ta tsara shi, za ka aika musu da hoton bangon da kake buƙata ya fito a bayan littafin, su kuma su tsara shi su sanya maka shi. Akwai wasu kamfanoni da suke ba da dama ga marubuta da ma sauran masu fasaha daban-daban wurin bugawa da yada ayyukansu a cikin dandalinsu ba tare da sun biya wani abu ba. Waɗannan kamfanoni suna da hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga, amma bayar da filin tallata rubuce-rubucen suna yin sa ne don jan hankali da kuma samun abokan harka, kamar su Issuu da SlideShare, slideshare.com da scribd.com da shauransu. Su irin wannan kamar wanda suke buga mujallu da hatta jarida ma, kamar in ka shiga Issuu, www.issuu.com, za ga galibin jaridun Najeriya in sun yi suna aika kofi wannan dandali. Za a gan shi da komai da komai a matsayin yadda take nan. Za a yi kofinta, a scanning ɗinta, a ɗau hotonta, a saka a ciki. Ba sa karɓa komai, kuma ba siya ake ba. Galibi mutane suna dubawa ne don su karanta, amma su wannan kamfani suna da hanyar da suke samun kuɗinsu. Sai hanya ta biyar, wato amfani da dandalin sada zumunci, wanda na tabbata kowannenmu nan yana yi. Shafukan sada zumunci wasu dandalai ne a cikin yanar gizo-gizo waɗanda aka buɗe musamman don ba da damar haɗuwa da yin mu'amala tsakanin mutane masu dangantaka da juna ta fuskar sha'awa ko ayyuka ko yanayin rayuwa ko kuma ta wani zumunci daban da ke tsakaninsu. Abinda aka isa a kafa tun daga MySpace, wanda suka daɗe da amfani, suna amfani da social network sun san MySpace, wanda shi bai samu shahara kamar Facebook ba. Amma dama an kafa su ne don mutanen da suke sha'awa kan wani abu su tattara su hulɗa da juna akan wannan dandali. Wasu irin waɗannan shafuka sun fi shahara a waɗansu ɓangarori na duniya, waɗansu kuma suna da farin jini a ko'ina a duniya gaba ɗaya, kamar Facebook ko'ina a duniya yana da farin jini, domin shi kansa Facebook wanda suke amfani da shi sun kai miliyan 1000 yanzu a duniya. 1 billion people suna amfani da Facebook yanzu a duniya. Don haka wannan dandali ne mai mahimmanci wanda marubuci zai yi amfani da shi wajen yada ayyukansa. Kowane dandali na sada zumunci a yanar gizo yana da amfani na musamman irin nasa. Waɗanda suka fi shahara sun hada da Facebook da Twitter da LinkedIn da Pinterest da Instagram da Stumble Upon da Google Plus.
Da Tumblr da shauransu. Wanda suke dubawa na san sun san waɗansu daga cikin waɗannan. Dandalin Facebook yana da muhimmanci ƙwarai ga marubuci ta hanyoyi guda uku ƙwarara. Na farko, marubuci zai iya amfani da shafinsa na Facebook don ba da sanarwa game da wani sabon aiki da ya fitar, kamar littafi ko makamancinsa. Idan ka yi wani rubutu ko ka yi wani aiki na fasaha, za ka iya sawa a wall ɗinka. Wanda suke amfani da Facebook sun san inda ake posting. Za ka rubuta a wall ɗinka cewa ga shi ka yi littafi kaza kaza, watakila ma ka sa hoton shi da shauransu. Haka nan kuma marubuci zai iya ƙulla dangantaka ko kuma ƙara danƙonta tsakaninsa da abokansa ko kuma masu karanta littafinsa. Hanya ta biyu shine za ka yi duka ƙulla alaƙa da masu karanta littafinka ko waɗanda kake so su karanta littattafanka ko ayyukanka ta hanyar ba su bayanai, ta hanyar amsa tambayoyinsu, kamar dai irin abin da za ka yi a blog, to shi ma haka za ka yi a Facebook. Amma mahimmancin blog ya fi na Facebook, domin blog kana da ɗan control a kan shi, waje ɗaya ne. Amma shi Facebook ƙarfinsa kuma shine rauninsa, domin yawansa in ka buɗe shi, kar mu manta mun ce lokaci abin da yake da tsada ga wanda yake da amfani da intanet shine da lokaci da inda hankalinsa zai je a wannan lokacin. To wanda ya shiga Facebook, akwai tarin abubuwa da za su janye hankalinsa, wanda in kana da abubuwa da yawa da ka yi, ba lallai ne ya tsaya a iya wajen ka ta duba abin da ka yi ba. Amma idan mutum ya je blog ɗinka, dama naka ne, ba kayan kowa a ciki sai kayanka, to wataƙila zai iya ɓata lokaci a nan, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan. Amma idan mutum a Facebook yake, yana ma kallon rubutunka ko jawabinka, wani hoto can yana walƙawa, ko wani abu yana tafiya wanda zai ɗauki hankalin shi, ko ya ga wata kalma, ko ya ga wani bidiyo, ko wani abu dai. Saboda haka duk da yawan nan nasa, to amma illarsa shine cewa ba lallai ne mutum ya daɗe a nan har ya kai ka gamsar da shi da abin da kake son ka gamsar da shi ba. Hanya ta uku kuma da marubuci zai iya amfani da dandalin Facebook shine ya saka talla a ciki. Su ma Facebook ai suna neman kuɗi. Babbar hanyar su ta samun kuɗi shine talla. Suna sanya talla, za ka sa tallanka ka biya su yadda masu amfani da wannan dandali za su gani. To su waɗannan su ne hanyoyi uku da marubuci zai iya amfani da shi: ko dai ba da sanarwa ga wani sabon aiki da ya yi, ko kuma ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da makaranta abokansa, ko kuma ya sanya talla wanda zai biya a yi masa. Waɗancan hanyoyi na biyu, na farko ba biya zai ba. In mun tuna, duk wanda zai shiga Facebook yanzu ba a biyan, ba a buƙatar ya biya wani abu. Ba ɗan ruwa ne, ba buƙatar ya biya wani abu. Amma in yana son ya ba da talla, to lalle ne sai ya biya su.
Can ba mu kofi yana kafa ka ko kwalin.
Bayan nan kuma, ta hanyar kulla alaƙa dai da masu karatu, akwai groups groups ko kuma rukunai na mutane a cikin Facebook wanda mutum zai iya shiga. In ka zaɓi fannin da kake so, ko fannin da kake rubutu a kai, ko fannin da kake so ka bincike a kai, za ka ga group group na mutane wanda suke a wannan fannin. Ya danganta da irin group ɗin, za ka ga wasu suna da yawa, wasu ba su da yawa. To mutum zai iya shiga ɗaya daga cikin wannan groups ko kuma da yawa daga ciki don a riƙa tattauna a jigon wannan group ɗin da shi. Ta haka zai ƙara yawan mutanen da saƙonsa yake isar musu.
Allah, ku kashe AC nan ta can waccan, a kashe waccan AC, eh, a kashe ta ko ita ce.
Akwai wani abu mai mahimmanci da ya kamata mu sani game da shi wannan dandali na Facebook. Da yawa daga masu amfani da kafar sadarwa suna zaton cewa mutum zai iya sanya wasu bayanai a shafinsa na Facebook kuma duk abokansa na wannan shafi su gani. Wataƙila haka muke zato. Na sani kamar Gidan Dabino, ina jin yana da abokai sun kai 4,000 a shafinsa na Facebook. To wataƙila zai gani a cikin abokan na nasu, duk mutane 4,000 nan za su gani. To abin ba haka yake ba. Ai su Facebook, tunda kuɗi suke nema, idan ka aika wani sako, Kana so ka aika tura shi ga mutane da yawa, suna daƙile ka inda ba biyan su kai ba. 10 to 16% dai kawai na saƙonka yake iya kaiwa iya mutanen da za su iya, inda suna da yawa. Kaso 10 ne ko 16 na abokanka kawai za su iya ganin post ɗin da kai. Saboda haka in kana son 4,000 nan su gani, sai dai ka sai advertising space, ka sa tallanka, ka biya su. To amma akwai ƙofa da za ka shiga. Marubuci zai iya ƙara yawan damar ta hanyar yawan aika abubuwa da ya san abokansa za su ji daɗinsu, kamar gajerun saƙonni zuwa hotunan bidiyo da sauransu. Gwargwadon yadda kake yawan sanya abubuwa a shafinka, to gwargwadon haka kake ƙara yawan mutanen da za su riƙa ganin wannan abubuwan. Domin shi Facebook yana da abin da ake cewa ranking, kamar yadda search engine yake da ranking, shi ma Facebook yana da ranking, wato jeranta yawan amfanin da ake da shi daki-daki. Idan kana kashe lokaci, duk wanda yake so ya tallata ayyukansa a intanet, ko dai ya ɓata lokaci ko ya ɓata kuɗi, ɗayan biyu ne. Marubuci zai iya amfani da shafukan wasu dandalai na sada zumunci kamar Instagram don hotuna. Shi Instagram an yi shi ne don sharing ɗin hotuna kawai, don a riƙa musayar hotuna daban-daban. To saboda haka bayan Facebook ɗin ma za ka iya amfani da Instagram wajen hotunan ka ne, misali hotunan an ƙaddamar da littafin ka ne, hotunan da aka ɗauka a wajen nan ka zuba su a Instagram. Misali ka je wani waje ne ka yi jawabi a matsayinka na marubuci, ka ɗau hotuna ka zuba su a wannan shafi naka na Instagram. Ita kuma Twitter ana don samun bayanai, wasu abubuwa da suke faruwa. Saboda haka yau an ƙaddamar da littafi kaza, yau an yi taro a waje kaza, yau abu kaza ya faru, yau abu kaza an yi kaza. Don in an lura da sakonnin Twitter ba su da yawa, gajeru ne. Saboda haka 'yan labarai ne ko kuma sanarwa ce ta wani abu wanda zai sa mutum ya duba. So marubuci zai amfani da Twitter don 'yan ƙananan saƙonni waɗanda ba su ɗauki rubutu mai yawa ba. Zai kuma yi amfani da YouTube wajen bidiyo, kamar waɗanda
To Allah, ana sanarwa mai wannan mota AP 4 ce AP 491 KTN, Honda ce, ya tara hanya. AP 419. Yau dan ba na son ce kwan shi sai ce 491, ba na son 419, shi sai ce 491. Yawa, amma dai bari mu ce mai namba 419, don Allah ya tara hanya. Namba Katsina, Honda Peak ko Pink kana ce, wanda ya san abin da suke so ce ba. Da Allah inda yana kusa ya je.
Dama masu wannan ya hanya suke tarewa, Allah ya kiyaye mu da su. So marubuci zai iya amfani da Twitter kamar wajen ya dan tsakuro, ya riƙa dan tsakuro wani abu daga cikin littafinsa yana dan sawa, kamar wani abu da kasan zai kayatar a cikin littafinka ko kuma a cikin rubuce-rubucenka, kana iya dan gutsurowa ka saka a shafinka na Twitter, sai ka ba da link na inda littafin yake. Ita ma wannan hanya ce da zaka iya tallata aikinka. Haka kuma LinkedIn. Shi kuma LinkedIn mun sani ƙwararru ne galibi wanda suke a fannoni daban-daban suke yin rukuni. So za ka iya bincika LinkedIn shi ma ka shiga wani daga cikin rukunan nan da ya shafi fanninka. Kamar in kai fanninka harkar fina-finai ne, ko fanninka harkar rubuce-rubuce ne, ko fanninka harkar kasuwanci ne, ko menene, akwai rukunai na mutane daban-daban. Za ga wasu 'yan kaɗan, wasu masu yawa. Akwai wanda suke sun watsu a duniya, akwai wanda suke a wani waje na musamman. To in ka bincika LinkedIn za ka iya ganin rukunin da ya dace da kai ka shiga, sai ka riƙa damawa da kai, domin gwargwadon yadda ake samun bayananka. Idan misali yanzu na saka sunanka a cikin Google, shafi nawa ne zai zo na bayanai game da kai? To wannan yana da mahimmanci ga tallata ayyukanka, domin abin da ake so ga marubuci, shi kansa ya zama shi kansa yake tallatawa, ba aikinsa guda ɗaya ko biyu ko uku ko ma 100 ba. Na da cikin wannan PowerPoint na yi wani shafi, amma na goge shi, inda nake cewa me alaƙa tsakanin Omo da Maggi da Ibro misali.
Me alaƙa tsakaninsu? Omo, Maggi, Ibro, made in Italy. Wannan abubuwa guda huɗu, me alaƙa tsakaninsu? To in kun ban gari, abin da alaƙar da take tsakaninsu ita ce, duk wani garin sabulu ko har duniya ta ƙare a wajen Bahaushe, in dai garin sabulu ne, sunansa Omo. Haka ne jama'a? Haka ne ko ba haka ba ne? In dai garin sabulu ne, kowane suna za a bashi, saboda Omo ya riga ya shige kwakwalwar Bahaushe a cewa abin da yake nufi garin sabulu. Haka Maggi, duk abin da za a yi na ɗanɗanon miya, in dai cube ne, to a wajen Bahaushe sunansa Maggi. Haka na to yau ka gani ko? To shi kuma Maggi kawai suna ne. To shi kuma made in Italy, Bahaushe ya riga ya fuskanta Italy su suka kware wajen takalma. Saboda haka duk takalmin da in dai ba made in Italy ba ne, sai a ga cewa ba shi da inganci. Saboda haka yan Ƙofar Wambai ma in suka yi, suna da sticker ta made in Italy, in suka yi takalmi sai su liƙa, da ka gani sai hankalinka ya kwanta, sai ka saya. Amma ko a Ƙofar Wambai aka yi shi. Akwai Makilin, duk maganin man wanke baki sunansa Makilin. Amma to na gode, ya faɗi kalmar ta Turanci wanda nake son faɗa, branding. To abin da ake so marubuci a intanet ya zama brand. Kai kanka marubucin kai ne brand name ɗin. Don haka duk abin da ka rubuta sai ya hau kan wannan nasarar da sunanka ya ci, shi ma sai ya nasara. Shi sa kun ga Ibro misali, Allah ji kansa, duk fim ɗin da ya yi, da an faɗa Ibro, ba abin da ba ya yi. Ibro Dakta, ya yi Ibro Ɗan Daudu, ya yi Ibro Usama, ya yi Ibro wane ne, Ibro Makaho, ba wanda ba yi ba. Amma nasarar da Ibro ɗin ya sunan Ibran ya samu ta sanuwa a wajen kowa, duk fim ɗin da ya yi ma sai ya sanu kamar haka. To abin da ake so marubuci shi ma ya zama brand name. Kamar yanzu Gidan Dabino misali, kar ku ce na cika faɗan ko yana ɗan ban wani abu ne, jama'a, ba haka ba ne. Amma yanzu Gidan Dabino brand name ne. Sun cewa marubuci ya zama brand name a internet, duk sanda aka saka wannan kalmar aka yi bincike, duk abin da ya yi zai fito kuma za a gan shi. To ko da baka zama, abin da hanyar da zaka zama brand name din kuma a internet shine idan kana yin abubuwa da yawa. Duk waɗannan dandali da muka lissafa, na Facebook ne, na Twitter ne, na LinkedIn ne, na Pinterest ne, ya zama ko ina kana ɗan yin wani abu kana jefawa a ciki. Idan an bincika sunanka misali, za a ga ka fito a shafuka da yawa. To ka fara zama brand name kenan. Saboda haka duk da ka rubuta littafi, su waɗannan na'urori na bincike, duk sanda wani abu da sunanka ya fito, za su ɗebo su saka a cikin jadawalinsu, ta yadda in an bincika abin zai zo zai fito a gan shi. Hatta WhatsApp ɗin nan da muke da shi yanzu, wanda kowa yake da shi, shi ma ya kamata marubuci ya yi amfani da shi wajen aika abubuwa. Bangon littafinka ne, sharhi ne kan littafin, wani ra'ayi ne, amsa tambaya ne da aka yi kan littafinka, wani jawabi ne da kamar yadda waɗanda suka ɗan karanta labaran nan, wani ya yi recording ɗinsa a bidiyo zai aika a WhatsApp da shauransu. Shi ma wannan mataki ne da marubuci zai amfani da shi wajen tallata ayyukansa. Mun faɗi hanya guda biyar kenan idan ba mu manta ba. Mutum ya yi dandalin kanshi, sannan kuma ya yi blog ɗin kanshi, sannan kuma ya riƙa amfani da kamfanonin dillancin littattafai kamar su Amazon da muka faɗa, da Smashwords, da Lulu, da Wattpad da shauransu, ko kuma ya yi amfani da dandalin sada zumunci. Kun ga hanyoyi biyar kenan. To akwai yadda ake yada ayyuka kuma, wadda na ce zan yi bayaninta a ƙarshe, wadda ba sai ba biya ake ba. Don haka ita ba talla ake kiranta ba, yaɗawa kawai. Wannan zaɓi ne. Akwai wata ƙungiya wadda aka ƙago ta, ana kiranta Creative Commons. Ita abin da take yi, tana taimakawa ne yadda za a yada ayyukan fasaha tare da izini. Mun sani cewa copyright yana takure izini ne ga mai fasahar kadai. Amma ita wannan ƙungiya ta Creative Commons Tana buɗe wannan haƙƙi ne ta ba ma sauran mutane wani kaso daga ciki, shi kuma marubuci ta ba shi wani kaso daga ciki, amma tare da izininsa. Shine in ba mu manta ba, a baya muka ce duk yanayin yadda za a yaɗa ka ayyukan marubuci ya danganta ne da manufarsa shi kansa. Idan manufarsa ya samu kuɗi ne, to ba yadda za a yi, sai dai copyright kawai. Amma idan yana da nufin a yada ayyukan shi ta wasu hanyoyi daban-daban, ba lallai sai an biya shi ba, to zai iya amfani da wannan dama ta Creative Commons. Kamar yadda ake sa alamar copyright, to haka ake sa wannan alama ta Creative Commons. Ina ji in ka tura abin nan zamu ga hoton shi. A wannan zaɓi ne na amfani da ayyukan fasaha ba tare da satar fasahar ba. Wato za ka iya ba da dama a yaɗa kayanka amma ba tare da an sace su ba. Wannan jika na so tun da muke faɗa waɗannan websites, mu ga waɗanda muka yi magana a kansu nan, lulu.com, jika wannan kaga yawa, kaga Smashwords, za ka shiga inda kake son ka zama mai rubutu ko mai abun nan. Ga Wattpad nan, ga Jumia nan. Yawa, to nan za ka tsaya. Yawa, ana kiransa Creative Commons, wato CC. Adireshin shi shine a www.cc.org. An kafa ƙungiya mai zaman kanta da wannan suna, wato Creative Commons, saboda faɗaɗa samar da ayyukan fasaha ta yadda kowa zai iya inganta su ya kuma yaɗa su ga mai buƙatar su a duniya. Wannan ƙungiya ta ƙago ire-iren haƙƙin mallaka daban-daban wanda za a iya amfani da su a kyauta. Ana kiran wannan ire-iren haƙoƙin mallaka da lasisin fasaha na gama gari, wato Creative Commons licenses. License ne da za ka bada, ko dai ka ce na yarda da kowa zai iya amfani da littafi na, amma sai dai ya tabbatar cewa ni ne na rubuta shi. Shine attribution, ɗaya daga cikin license ɗin da zaka bada. Saboda haka in wannan kake so, wannan alama ta ɗan mutum ɗin nan a tsaye, sai ka sa ta a cikin littafin ka inda ake sa copyright, sai ka sa wannan attribution. Saboda ka yadda kowa ya amfani da littafin ka, amma dai a tabbata cewa kai ne ka rubuta shi. Na biyu kuma, no derivative works. Ba za a haɗa ma da wani aikin ba, ba za a cakuɗa shi da wani littafin daban ba. In dai za a bar shi a yadda yake, to shikenan, ka yadda a yi amfani da shi. Mutum zai amfani da shi a kyauta ba tare da ya biya ka ba. Shi idan wannan izinin za ka bayar, sai ka saka wannan alama mai kama da equal ɗin nan, no derivative. Idan kuma ka yarda cewa a ta yaɗa shi, a ta yin kwafi kwafi ana bayarwa kyauta, amma kar a canza shi daga yadda ka yi shi, to shi kuma sai ka sa wacan ta uku, share alike. Ka ba da izini a yaɗa shi, amma kar a canja shi, yadda ka yi shi haka za a yi shi. In kuma so kake yi za a iya komai da shi amma kar a sayar, to sai ka sa wannan alama mai dala ɗin na wanda aka soke ta, gashi nan, non commercial. In kuma ka ga dama, za ka iya saka wannan ma gaba ɗaya a cikin shafin littafin ka inda ake saka wajen haƙƙin mallaka. Ka saka duka waɗannan license, ka saka su, ka yadda a yi amfani da littafin ka, matuƙar dai kai za a ce by wane, gashi nan ma sun rubuta a ƙasa, by kai, kai ne kai littafin ka. Ka yadda a yi amfani da shi amma kar a haɗa maka shi da wani. Ka yadda a yi amfani da shi amma kar a canza shi, share alike. Ka yadda a yi amfani da shi amma kar a sayar, non commercial. Za ka iya saka su gaba ɗaya. Ƙungiyar ta samar da hanyoyi ga marubuta masu bugawa ko sayar da littattafai don su inganta harkokinsu. Wannan nau'i na lasisi, wato su ne waɗannan kenan: attribution, no derivative works, share alike, non commercial, sun maye gurbin haƙƙin mallaka da aka sani tuntuni, wato copyright. A nan ba copyright ba ne, copy left. Wannan copy left, ba left na dama ba, a copy da aka bashi, ka gane, left na bari. Wannan copy ne an bashi ga sauran mutane. Wancan ko copy ne haƙƙinka ne kai kaɗai. Shi ne suna suke cewa copy left, ka gani. A wannan sababbin lasisi an faɗaɗa wannan haƙƙi inda aka ce some rights reserved. Kaga su ga can a sama, some rights reserved. Wani daga cikin haƙƙin ne aka bar wa marubuci, amma ragowa an bar shi ga masu amfani da wannan aiki. Abin nufi a nan shine Marubuci zai iya cewa ya yarda a yi amfani da littafinsa ko aikinsa, matuƙar dai ba za a sayar ba, kuma matuƙar za a tabbatar da cewa shi ne ya rubuta abinsa. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a shekarar 2001, amma zuwa 2006 an sami yawan rubuce-rubuce da aka yi rijistar su da ita wannan ƙungiya sun kai miliyan 100,000, miliyan 100,000 na littattafai da reports da articles da abubuwa da aka yi daban-daban daban-daban. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar a ba da abubuwa ba tare da an riƙe copyright ɗinsu ba. Domin ka yi abin kana son ka ba da shi, inda za ka yi amfani da wannan alama, za ka je website ɗinsu ne ka yi rijistar shi wannan rubutun naka da wannan ƙungiya da ake kiranta Creative Commons, sai ka riƙa amfani da wannan alama tasu. To zuwa daga shekarar 2001 zuwa 2006 an samu aikace-aikace sama da miliyan 100,000 waɗanda aka yi rajistar su da wannan ƙungiya. Saboda haka marubuci zai iya yada ayyukansa ta wannan hanya idan manufarsa, kar a manta mun ce manufa, in manufarsa ba ta lallai a biya shi ba ce. Kuma za ka iya sawa manufarka ta zama cewa dabara ce, abinda ake cewa ja da baya ba tsoro ba ne. Za ka iya barin abunka na farko ya zama kyauta, so that a ƙarshe in ka sake yin wani shi kuma sai ka saida. Wannan ya ƙunshi ayyukan fasaha da suka hada da littattafai da hotuna da sautuka da dai sauransu. In wanda yake duba Wikipedia, shafin nan na Wikipedia, duk hoton da ka gani a Wikipedia to an yi rajistarsa ne da Creative Commons, kyauta ne, ba wanda yake da claim na cewa shi ya ɗau wannan hoton, babu haƙƙi a kansa. Kaga an baka ne ka amfani da shi a kyauta. Duk bidiyo ɗin da ka gani a cikin Wikipedia shi ma an yi rajistarsa ne da wannan Creative Commons. Wannan ya nuna a fili cewa ayyukan masu fasaha suna samun dabaibayi in dai aka ɗauka cewa sai an sayar da su an karɓi kuɗi sannan za su yi amfani. Domin akwai dabaibayi, kuma dabaibayin nan shi sa ake sata su. Amma idan an buɗe an ba da dama, marubuci a fannin kasuwanci da tallace-tallace akwai dama da zaka ɗauke buƙatar ka ta karɓar kuɗi daga rubutunka ka sa ta a wani wajen daban. Kamar misali, mutum zai iya littafi sai ya shirya seminar, sai ya ce duk wanda ya zo seminar nan za a ba shi kwafin littafin kyauta. Kaga ba littafin yake saidawa ba, seminar ɗin yake saidawa. Zai iya zuwa ya riƙa maganganu a gurare ana biyan shi, amma littafin kyauta, ana raba shi ko ina kyauta, amma a ciki ana tallata waɗannan maganganu da yake yi, wanda ta nan zai samu kuɗin shi. To a marubuci zai iya samun hanyoyi daban-daban da zai ci amfanin aikinsa ba tare da su kansu aikin ya karɓi kuɗi a kansu ba. To in yana sanya wannan dama ce a wajen shi. Ga adireshin su nan, www.cc.org. A ƙarshe, a taƙaice, wannan takarda ta yi ƙoƙarin bayyana muhimmancin da yanar gizo-gizo ke da ita ga marubuta, da yadda za a tallata ayyukansu a cikinta, ko dai da kansu ko ta hannun wasu dillalai ko wakilai. Abin da nake so a fahimta shine, kamar yadda yake a zahiri, ba komai ne za ka yi da kanka ba. Shi rubutun da za ka yi, kai ne za ka yi shi, amma harkar tallatawa akwai mutane da dama da za su iya maka, musamman a intanet. Akwai abin da ake cewa affiliate program. Akwai wani tsari na sanya na nemo masu sayarwa. Za ka shirya shi da cewa duk wanda ya kawo wani sai littafinka, za ka bashi, idan littafin nan ₦100 ne, za a bashi ₦20 a ciki ko ₦30. Saboda haka shi abin da zai riƙa yi kawai, inda aka sanya littafin, ya riƙa tura mutane wannan shafin, suna ziyarta wannan shafin. Abin da zai yi kenan. Wataƙila ya sa talla shi ma a site ɗin shi, ko kuma ya riƙa faɗa ta hanyoyin da ya ga zai faɗa, ko a dandalinsa na sada zumunci da shauransu, yana tura mutane suna zuwa inda littafin nan naka yake. To wannan tsari shi ma hanya ce da mutum zai iya tallata a littattafansa da shauransu. A ƙarshe, abin da nake so in yi bayani shine kusan dukan jawabin nan da muka yi, wato somin taɓi ne kawai, an ɗan tattaɓa ne, domin kowane ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yana da buƙata a fahimce shi yadda ya kamata. Wani abun ma sai ƙwararre ne zai yi shi, ba kai za ka yi shi da kanka ba. Kamar yadda muka ce, gaba ɗayan harkar tallata kaya a intanet ta shafi harkar e-commerce, wato cinikayya, Ta shafi e-publishing idan littattafai ne ko ayyukan fasaha, haka kuma ta shafi harkar advertising da marketing. Saboda haka abubuwa ne, fannoni ne masu girma wanda aka dunkule su a cikin wannan makala da muka gabatar. Wanda yake da sha'awa, to akwai wanda duka duk abin da ake yi na akwai wanda za su yi, kuma inda buƙatar wannan sai a neme su. Na gode ƙwarai, assalamu alaikum.